Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da ainihin kwamitin yaƙin neman zaɓensa na shekara ta 2027 mai mutum 31, ƙarƙashin jagorancin ainihin wato tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff da kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Senator Abdulaziz Yari da sauran gwamnoni da kuma shiya-shiya da sakatarori da ɓangarori daban-daban na faɗin Najeriya. Musamman kuma manyan muƙaman jagororin sun tattaru ainihin wato a arewacin Najeriya ne. Cece kuce ya kunno kai daga bayan ainihin wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya haɗa na masu kula ko kuma masu tsare-tsare na ɓangaren yaƙin neman zaɓensa. An haɗa da Abdulaziz Yari, akwai gwamnan jihar Niger Umar Bago wanda shine zai kula da shiyansu, akwai gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani wanda yake shine zai kula da shiyar arewa maso yamma. Akwai ainihin wato shi kansa Mai Mala Buni, gwamnan jihar ainihin wato Yobe State. Akwai kuma Ibrahim Masari mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin ainihin wato tsaro da sauransu da sauransu duka. Akwai kuma ainihin wato manyan shugabanni gaba ɗaya da sauransu. Amma kuma a hali yanzu akwai maganganun da suka fito yau da safe. Akwai bayanin da ya fito cewar shugaban ƙasa ya rusa ma wannan kwamitin ɗin da ya yi shi gaba ɗaya, saboda cece kuce da dama sun bullo akan ainihin wato rashin dacewan wa'ansu da kuma dacewan wa'ansu da kuma rashin saka wa'ansu a cikin ainihin wato ita wannan tafiya. To a wani labari da muka karanta a yau, ainihin wato an ma rusa wannan kwamitin gaba ɗaya. A cikin sakatarori ko a cikin manya akwai jarumi Ali Nuhu wanda yake dama shine ba babba mai kula da ɓangaren harkar nishaɗantarwa ko kuma Nollywood a faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda yake shi ma mataimaki ne na ɗaya ainihin wato akwai a cikin sakatarori masu kula da wannan hukumar ɗin. To insha Allahu akan wannan za mu tattauna. Masu kallo da sauraro, da fatan za ku bibiye mu, ku turo da saƙonku da ra'ayinku akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Menene, mecece ra'ayinku? An yi ta cece ku ce ba a ga sunan Dauda Kahutu Rarara ainihin wato a cikin wannan tawaga ba, ba a ga kuma kwamandan Muslim Muslim ticket Sheikh Sani Yahaya Jingir a cikin wannan tafiya ba, duk da shi ya fito ya ce shi ba ɗan siyasa ba ne kuma ba zai shiga rungudumin siyasa ba. To me yasa ainihin Dauda Kahutu Rarara, wanda shugaban ƙasa ya kira shi my friend, wato abokinsa, kuma bai saka shi a cikin wannan tafiya ba? Haka zalika akwai sunan gwamnan jihar Katsina, shi ma bai shiga ba, Dikko Umar Radda da dai sauransu dai. To akwai maganganu da dama da suke yawo ainihin wato akan wannan al'amari. Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya yi bayanin cewar idan ya zama shugaban ƙasa zai mai da tallafin man fetur. Peter Obi ya ce baya goyon bayansa ainihin wato akan maganan da ya yi na mai da tallafin man fetur. Shin kuna gani shugaba Bola Ahmed Tinubu wannan babban kwamitin da yake so kuma yanzu ya yi makoskorima ya kafa, domin kyan an ga kaman akwai kurakurai, kuna ga zai iya kai ga nasara? Ya kuke ganin haɗewan 'yan adawa, ƙoƙarin haɗewansu, duk da ainihin wato Nafi'u Bala ya fito ya ce Atiku Abubakar ba ɗan takararsu ba ne, ba ɗan takarar ADC ba ne, ba su san da shi ba, saboda haka ba ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ba ne. Kuma shi kansa ya fito ya ce idan ya samu shugaban ƙasa zai cire tallafin man fetur. Shin kuna goyon haka da sauransu dai? Insha Allah muna dako ra'ayinku akan wannan lamba da injiniya Adamu Sadu ya saka. Muna nan da bakin namu da muke tare da su kullum. Isa Nera, salamu alaikum, barka da zuwa. Barka da isowa wannan lokaci. To madalla. Sai kuma Malam Abubakar Adamu Zaria, wanda shi ma kowane lokaci muke nan tare da shi. Insha Allahu za mu kasance tare da shi da kuma ku masu kallo da sauraro. Malam Abubakar Adamu, assalamu alaikum, barka da zuwa.
To, aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhaji Yahaya Haruna Barasa.
Na.
Ina maka barka da arziki da kuma sake haɗuwa a wannan gidan talabijin namu mai albarka, musamman a wannan shiri na Afirka Gadon Mu ko. To muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu lafiya da hankali da kuma ikon halarta wannan wurin. Haka ina gode ma ko ina miƙa gaisuwa ga Alhaji Isa Naira ga nan a zaune, wanda duk rikicin da ake a Najeriya dama a kan shi ne.
Akan naira ne duk rikicin da ake yi. Saboda haka ina gaishe shi da kyau da kyau. To haka nan musamman masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, musamman shi daraktan wannan gida Alhaji Abdullahi Sa'adu, wanda yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, ban san yadda zan misalta ba. Yana da damuwa sosai akan abin da jama'a suka damu da shi, ba wai nashi ba. Don ko da yana da buƙatuwa nashi a wannan gidan talabijin, idan ya ga ga abin da masu kallo da sauraro suka fi buƙata, to sai ya danna nashi, sai ya ce ai na masu kallon da sauraro, dan domin su ne aka buɗe wannan gidan talabijin ɗin, musamman 'yan uwanmu iri na talakawa. To saboda haka shi ma muna jinjina mishi, muna yaba mishi.
Madalla, insha Allah, kamar yadda na bayyana maku, muna dakon ra'ayoyinku akan wannan maudu'i, domin duba ganin cewa maganganun sun kawo cece kuce sosai akan wannan al'amarin ɗin da sauransu. To insha Allah ku fito ku bayyana mana ra'ayinku. Duk da akwai wani ɓangarori da kowa yana faɗin nashi ra'ayi, kuma ga da haɗuwan kuma su kansu 'yan adawa, to ana ganin kuma abun zai zama masu kamar da wuya ƙwarai da gaske. To insha Allah akan wannan za mu tattauna. Malam Isa Naira, ya kake ganin wannan rugundumin siyasan ɗin yanzu da aka wato ko kuma ake cewa an ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe, an ba su izini, kuma akwai wata doka da hukumar zaɓe ta yi ta duk wanda ya amfani da addini da ƙabilanci da ɓangaranci da sauransu za a ci shi tara naira miliyan 50. Duk ɗan siyasan da zai kamfen da wannan abubuwan za a ci shi wannan tara da sauransu. To ya kake ganin wannan kwamiti, duk da wasu bayanai a wata kafa ta yada labarai ingantacciya wanda duk mun yadda da bayanansu, a yau da safe sun fidda sanarwar cewar Tinubu ya rusa wannan kwamitin ɗin? Kai naka ganin, in ma ya tabbata ya rusa wannan kwamitin ɗin, me ya janyo, me yasa ya rusa wannan kwamitin ɗin? Kuma kamar wasu na ganin cewar akwai barazana game da Bola Ahmed Tinubu na a wajen al'ummar Najeriya da sauransu, kamar ana ga a cikin kwamitin ɗin akwai tangarɗa da sauransu. Kai me kake gani, me ya kawo wannan tuƙa da warwaran gaba ɗaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya barista, mun ji kana tambaya kan maganar harkar
Bakin 31 ka gani.
Zaɓe da ya danno kai na 2027. To, na farko dai yanzu harkar zaɓe ya danno kai. Na biyu kuma, abin da za ka duba, abin da yake faruwa akan maganar harkar kamfai da suke yanzu nan, maganar kwamiti da Ahmad Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasa, ya kafa, maganar wai
Tinubu, Kashim Shettima.
Bari su magana Kashim Shettima zuwa Abdulaziz Yari. Wannan abin da ka ga riga ya san nan, wai maganar ya rusa wannan ce kucin da suke yi a Najeriya, inda Tinubu ne ya riga ya saba jinsa. Ko maganar rusawa gaba ɗaya, wannan duwarka ce ta siyasa, ko waɗannan sunan su zai bullo daga baya. Kuma ni nake gaya maka, amma magana a ce a rusa kwata-kwata a sake sabon wani list, wannan magana ne. Na farkon ka duba yanzu a wancan list din, ai kaga ba sunan Ganduje, amma kaga sunan Ganduje ya bullo kuma a wani ɓangare, wani matsayi da ya bashi.
Dama da sunan shi ai mutum 108 ne sunan shi dama.
To, in ka duba abin da yake tafiya, in ka duba abin da yake tafiya a wannan list din, magana wai a ce maka zai rusa, zancen banza ne.
Shi ne shugaban haɗa kan dattawa ciki da
Magana kuma surutu a Najeriya, Tinubu ya riga ya saba jinsa, ba tun yau ba, tun ma bai san zai zo shugaban kasa ba, tun da dan gwagwarmaya ne na harkar siyasa. Yana daga cikin abin ma da isa gwagwarmayar siyasan ne da fitinarsa ta sa har ya cika rigarsa da iska ya bar Najeriya. To kan haka ga irin waɗannan maganar tsoro a wajen su babu. Sai ka duba ka ga abin da yake faruwa kamun ya hau kujerar nan, maganar cire tallafin nan. Ne marigayi Muhammadu Buhari tun a zamaninsa yake buƙata ya cire tallafin. Kuma in ka duba wannan ajandar, tun mai girma shugaban kasa marigayi shi ya aka rubuta ta, aka shirya, aka yi komai. Amma shi da iga cece ku ya yawa bai cire ba, ya riga dora ajandar akan in Tinubu ya hau. Kaga yasa rana ana rantsar da Tinubu, ana rantsar da shi ranar da ɗauki kujerar mulki, ranar ya ce ya cire tallafin mai. To, in ka duba tallafin man da ya cire nan, shi kansa mai girma shugaban kasa da ya je ya gaisa da shi, da ya kai masa ziyara, jinjina masa, ya ce kai namiji ne, kai jarumi ne. Wannan Muhammadu Buhari ne ga Tinubu. To, in ka duba wannan tafiyar da ake yi irin wannan ita harkar siyasa, abin da yake faruwa yanzu, in ka ce wai ko suna Yin abu don jama'a ko kuma da a'a. Matsalar su menene? In ka kula wancan ɓangaren, kamar ne ɗauko Ali Modu Sheriff na Maiduguri. Ali Modu Sheriff nan tsohon gwamna ne wani zamanin PDP.
Har akwai ɗan sama a ciki.
Jima na nutsu. Tsohon gwamna ne zamanin PDP. In ka duba a zamanin su Boko Haram ya danno.
A lokacinsa ne ta soma.
Yawwa, to ai shikenan, tunda nace maka idan lokan ai magana ya ƙare, tunda a zamanin sa aka fara Boko Haram da har yau bai ƙare ba. Ba kuma irin abin da ba a yi masa ba akan ya za a kama shi, ya za a ame, duk dai harka ce ta siyasa, daga nan ya fita nan ya koma nan, daga nan ya fita nan ya koma nan, har yanzu yana.
Kuma har yau ba tuhumi SARS akan Boko Haram ba.
Su kansu in ka kula yanzu Zamfara, Abdulaziz Yari lokacin da aka bashi yanzu wannan ɓangaren, sai ka duba ka ga su ma kansu matsalar ɓangaren su na Zamfara, magana kidnapping. To in ka duba a wannan tafiyar da ake yi, ba abin da ake yi, tsari ne kawai ya za a yi ana wasa da hankalin talakawa ne. Na farko kenan, tunda shi dai talaka ba ɗauke shi komai ba. Saboda ni abin da na duba wannan tsarin da yake tafiya a Najeriya, akwai yaudara da rashin tausayi da mulki ne a gabansu. Saboda tafiyan da ake yanzu, in ka duba shi kansa Bola Tinubu, mutane suke dubawa tambarin Yarbawa na wannan hular, wannan tambarin 8 ne, takwas ne a kan lokaci ne tun zamanin da ya sa ta.
Haka ne.
Ina fata ka gane. Masu tunanin ba sani ba, daman tuntuni sun riga sun sa ajandar su akan Tinubu zai yi takwas. Isa ka ga ministan Abuja shekaran jiya ma yi magana, yake cewa ai an riga an gama zaɓe a Najeriya, an riga an san wanda zai ci. Wannan Wike ne wannan magana shekaran jiya. To in ka duba a wannan tafiyar da ake yi, abu ne da sun riga sun tsara. Ka ga su kansu da kake magana yan adawa, ai sun ki yadda su haɗe. Da Peter Obi ya riga ce haɗewa ma ba za ta yi ba.
Haka ne.
Kowa nasa ta kai shi.
Kowa ya dama yanda
dama. Na biyu, in ka duba shi kansa mai girman mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da yi magana in ya ci zai cire tallafi, sai in duba ga kamfen da yi a shekarun baya lokacin da Tinubu ya tsaye da shi takara a jam'iyyar Yarbawa.
ACN.
ACN.
ACN. Kamfen da i me ya faɗa, har maganar da i ai tana nan aji. Wato shi ina ganin ruɗewar mulki matsala ne, saboda duk abin da ka faɗa tun da yana nan, akwai abin da kullum ka fito ka faɗa. A wannan zamani ya ce shi ba ma tallafin zai janye ba, sayarwa ma zai yi da gidan man Najeriya gaba ɗaya, sayarwa zai yi da matatun gaba ɗaya.
da matatun komai Haka ne.
Wannan haka ya faɗa Najeriya. To me kake ɗaukar mutane? Za ka ɗauki mutane mahaukata ne kuma san me suke ba? Kai da kace za ka sayar ba ka samu mulkin ba, yau an waye gari ka biyo ta wannan layin wai za ka cire tallafi. Ai wannan hira ce ma.
Abdulsalam Abubakar ya ce Atiku ya girme shi da shekara 1, me zai zo ya nemi mulki Najeriya a bar ma 'yan 40, 60.
Shekara 50 zuwa 60. Ya ce Yawwa.
Haka Abdulsalam ya ce. Abdulsalam ya ce yana da 80 shi, Atiku yana da 81, ya girme shi. Ya za a yi yanzu ya zo yana neman shugabanci a bar ma 'yan ƙasa 'yan 50, 60?
Ya haka ne, haka ne, haka ne, haka ne faɗa, na gani ai. To abin da nake so ka duba ka gani, isa nake gaya maka shi Atiku ya riga ya ruɗe akan maganar mulki, kuma su ba su ɗauko layin da za su kada waɗannan gwamnatin ba, saboda tuntuni muna magana in dai suna so su kada wannan gwamnatin, sai dai su 'yan hamayya gaba ɗaya su haɗe su koma jam'iyya ɗaya, su raba kasafin mulki.
Yanda aka yi na Buhari.
Na Buhari. Amma in dai ba haka suka yi ba, ba za su iya kada jam'iyyar APC ba. To kuma kaga gashi nan a hakan kansu ya kasa da, saboda me matsalar su? Kowa mulkin ne yake buƙata, wanda kuma sun san in ba su haɗe ba, ba za su kada wannan gwamnatin ba, su ma sun sani. Yanzu ka duba shi kansa yanzu kaman Peter Obi yanzu da suka haɗe da Kwankwaso, Kwankwaso ke ne wasu mataimaki shi. Yanzu Atiku da Kwankwaso sun samu matsala tintini zamanin da ya yaudare da masu jajen hula, ya danna masa miliyar 4 na naira akan zai ci Kano. Aka zo aka waye gari aka yi zaɓe.
Gaskiya wannan ba zargi ba ne, ya tabbata.
Ya ba zargi ba ne, zargi bai ba shi kuɗin ba ne a lokacin.
Tambayan ka ne.
Bari in gaya maka, ai Atiku gani ke lokacin shi zai riga mai mulki ne. Ai ta siyasa harka ce da ta yaudara.
A lokacin
Bari in gaya maka ji, harka ce ta yaudara. Duk haka suka ɗora ƙasar ake tafiya. Ina fata ka gane, saboda dukkan su in ka duba babu wanda yake ɗaukar wani alƙawari don ya cika. Matsalar ya ne ya samu kujerar ne. Ina fata ka gane, saboda kai abin da zai baka tsoro, abin da ya wuce a Taraba State ba, Lokacin da aka ɗauko Mamman Sale aka bai ministan gidan wuta, ji nake cewa gaban ka ije da Turawa, gashi nan da ne yana cewa ko tubali ba a sa ba. Abun mamaki, amma matsalar jiha ne da federal suke da matsala. Amma yanzu a matsayinsa na ɗan jihar Taraba an bashi ya maslaha, an shirya za a aikin. Yau ake ya aka yi, an yi shi ma ba ya yaba kuɗin ba, ba neman sa ake ba. To shi ne matsalar Najeriya, wato al'umma ne da sun riga sun ɗora mutane akan yaudara da rashin gaskiya. To shi kuma talaka da kake gani, abin da isa har yanzu suke da matsala, yunwa ce ta yi yawa. Saboda wani ko ka ce kar ya zaɓen, ranar zaɓe an zo an baka 2,000, wani ba maki zai maka sati 2 ma bai ga 2,000 ba. An bashi 2,000, an bashi omo, an bashi dan wani taliya fakiti ɗaya ko biyu. Ya kake dariya? Wani ne ke gaya maka abin da suke yi in ana gobe.
Isa Naira, Isa Naira, ba wai na musa maka ba, ai abun da muka sani ne, zaɓen da aka yi ba gaban mu aka yi ba.
To kaga dai muna can.
A gaban mu aka yi zaɓen, mu mun yi duk rumfunan kuma mun je iya inda muka iya zuwa da sauransu.
Omo da turmin zani da 1,000, akwai masu talabo. To kaga irin wannan shine, wato sun riga sun sa al'ummar talakawa ga abin da yake damu su. Saboda in ka duba matsalar da yake damu mu na farko, amma matsalar magana harkan kamfen nan, abin da yake damuna, saboda matsalar yan arewa, abin da yake damu su gashi an kasa karewa. Kaga maganar kidnapping nan ya fi ɗaga mun duk hankali, da aka hana talakawa su zauna a gidajensu, ake kame su, aka hana su noma, ake musu faɗe. Har yanzu gwamnati kuma ta kasa ɗaukar ƙarshen mataki akan abin, kuma wallahi ba gagarin ta yi ba. Harka ce sun mai da ita ta siyasa da yaudara.
Malam Isa Naira, me yasa Bola Ahmed Tinubu ya kwakulo me ake kira wa'anda ake ganin su kusoshi a arewacin Najeriya? Musamman domin yawanci manyan din a arewa din ya zaɓo su, kamar shi kansa yana fargaban cewar 'yan arewa ba sa cikin tafiyansa. Domin idan ka duba misali, kaga akwai Abdulaziz Yari, akwai Mai Mala Buni, akwai Tajuddin Abbas, akwai Barau Jibrin, akwai Hadiza Bala Usman, akwai Ibrahim Masari, Ibrahim Kabir Masari, akwai tsohon gwamnan Katsina Aminu Bello Masari, da shi kansa Hadiza Bala Usman, ina ga ita ce mataimakiyar gwamnan Kaduna Uba Sani ko?
A yar fa'ide.
Ita mai ba shugaban ƙasa shawara ne a harkan al'amuran yau da kullum.
Hadiza Bala Usman ko? Madalla.
Tana tare da shi, duk wani minista ma ƙarƙashin.
Yawa, to kaga tana daga ciki da dai ainihin wato Umar Bako da Modibo Sani da Uba Sani da sauransu da sauransu. Mafi akasari da Usman Ododo, gwamnan jihar Kogi, da kuma Honorable Abubakar Kabir Bichi da Tanimu Yakubu.
Kano mutum shida ne.
Yawwa. To idan ka duba ka ga irin manyan irin su Ali Modu Sheriff da sauransu, manya wa'anda ya kwakulo su daga arewa su yi mai kamfen a arewa da Najeriya. Shin kana ga kaman, wato yana ga kaman yan arewa ba sa tafiyan shi ne, ko kuma mecece matsala?
Ba wannan ne matsalar ba. Abin da zaka Farkon matsalar daman da take faruwa a Najeriya, ai babban rashin kishin dama ai arewa ce.
Ko ana ina ga za su iya ne.
To da kake gani yanzu waɗannan manyan da ya zakulo, ai su ne daman matsalar arewa, saboda su ne idan yanzu makire na harkar siyasa. Ka sai ta siyasa tushe take da shi. A kowane ka riga ka fito da shi ka dasa shi, to sai zai maka karfan kafa. To yasa yanzu waɗannan dukkan su yanzu waɗannan wannan aka lissafa.
Amintattu ne a wajen shi.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuma mu kanmu mun riga san matsala ne a wajen al'ummar mu, saboda babu abin da za su kawo musu na wani gudunmawa, kuma su ne
Sai sun tabbatar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ci gaba.
Ashe ka gane.
Zan dawo maka. Malam Abubakar Adamu.
Alhaji Haruna.
Wannan kwamiti, takarda na ga takarda guda biyu ne wanda suka bayyana. Akwai mai 108, akwai kuma mai 31.
Mutum 108 ne haka.
Yawwa. To idan ka duba ka ga yadda aka yi tsarin din,
aka yi listing.
Aka yi listing, idan ka duba ka ga 'yan arewa suna nan sun fi yawa a ciki. Idan ka duba ka ga jagorancin, hadda jarumi, yawa ga takardar nan, hadda jarumi Ali Nuhu wanda yake shi kansa yana daga cikin tawagan din da sauransu. Ministan kuɗi, ministan wutar lantarki, ministan kuɗi, ministan tattalin arziki, ministan duk wani ɓangare na ci gaba na kuɗaɗe da sauransu, za ka ga ya kai shi south, ya kai shi kudancin Najeriya.
Mafi akasari sai ka ga yanzu kuma yawanci matsalan tsaro, matsalan wutar lantarki da sauransu da sauransu an ba 'yan arewa. To yanzu duk abubuwan da za su kawo ci gaba, akwai mukamai da dama wa'anda ya ba 'yan uwansa, wanda bon wasu na ganin akwai laifi, wasu kuma suna ga ba laifi ba ne, kowa ya samu dama sai ya dama. Buhari ma haka yayi. To ya kake ganin wa'annan manyan da ya zaƙulo su a arewa ya ba su wannan mukaman? Kamar yana ga su ne ƙwararru za su iya kawo mai ƙuri'u ko kuma za su iya sa ya ci arewacin Najeriya. Me yasa ya fi mai da hankali akan arewacin Najeriya akan kudu?
To, alhamdulillahi, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar da hankali akan arewa. Wannan gaskiya ne. Ai arewa su suka ɗauki siyasa kasuwanci, su suka ɗauki siyasa sana'a. Wasu ma daga mu 'yan arewa, wasu ma suka ɗauki siyasa addini. To, alhamdulillah, kaga a Yarbawa dai ina iya ce maka duk da Bola Tinubu an samu shugabanni biyu ƙarƙashin siyasa. Na farko Obasanjo, sanda ya zo ya zama shugaban ƙasa ƙarƙashin PDP, bai iya cin jihar Ogun ba, arewa ne ta kawo shi.
Haka ne.
Na biyu Bola Tinubu nan da ya zo ya ci a wannan zaɓen, bai iya cin jihar Legas ba, arewa ce ta kawo shi. To amma sai ya kasance su Yarbawan nan kowanne lokaci suna da ɗaya tankar da dubu. In buga maka misali, kamar Bola Tinubu ɗan halas ne, amma irin na siyasa. Na farko, in kayi mishi zai maka. Sannan na biyu, tun gari na da haske kafin a shiga duhu yana gane nashi. Ku ka fahimta ko? Yanzu idan ka auna ka gani a jihar Legas kaɗai, duk da rashin nasararsa a zaɓe, bai iya cin Legas ba. To za a ga a duk time by time kuɗin da ake kashe ma Legas kaɗai kusan kuɗin da ake kashe ma jihohin arewa ne. Saboda menene? Legas nan ne uwa a gare shi, nan ne uba a gare shi. Kuma Lagos nan ne yake da dahir wurin zama da makamantansu. Kuma Lagos a nan ne dukiyansa tasa ta kansa tafi tasiri a wurin shi. To amma mu menene sai muka zo muna da matsala, matsalar mu ma ta fi ta kowa. Duk yawanci jagororinmu da suke tafiya daga arewa, ban ce maka duka ba, yawanci duk ɗan tsako ne samu ka dangi. Kana zaune da ni a nan, da na samu shi kenan, a waya ma ba za ka same ni ba. Sai in lokacin zaɓe ya zo in zo in ce maka, Alhaji Haruna Isa Naira, an samu kuskure ne a baya. To da Allah da Annabi, idan kuka kalle ni da idon basira, in ba Allah ya sa kowanne a cikin ku ya girma a gidan kanuwan shi ba ne, duk yanda aka samu kuskuren na a baya, a yanzu ma in kuka bani dama za a samu kaman shi ko wanda ya fi shi. To amma menene sai aka mai da mu cewa 'yan arewa kaji sai da tsaba? Kuma musamman 'yan siyasan arewa sai suka ɗauki malamai wanda su ne halifofi ne na Allah, kuma kujerar manzan Allah suke zama sallallahu alaihi wasallam, sai aka ɗauke su aka mai da su su ne masu tallan siyasa. Yanzu idan wannan watan ya zo, sai aka fi amfani da ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyan Izala da ƙungiyan ɗariƙa. Saboda za a ga 'yan ɗariƙa kashi 95 ko 97 mutane ne ma'abota son maulidi. To yanzu a maulidin nan sai a ce gwamna ya ba zawuya kaza shanu kaza da kuɗi kaza, an ba kaza, an ba kaza. Menene? Kyauta ce wanda babu Allah a ciki, wani abu ya hanga. To sai a koma sai a duba ƙungiyar Izala, sai a ga ai su ma'abota son musabaka ne, ma'abota son wa'azi ne na ƙasa. Sai a ce ga gwamna ya turo da motocin da za a tafi wa'azi na ƙasa, ko kuma ya ba da kuɗaɗen mai, ko kuma a wa'azin ƙasa gwamnatin jihar Kaduna ne, na Borno ne, na Katsina ne, ta ɗauki nauyin ci da mutane a wurin. To da malamanmu sun hau sama sai a kama kabbara, ana ai duk da ai na Allah ne, ai Malam Uba Sani, sai a ce ai mutumin Allah ne, ai Baba Gana Umara Zulum. To kaga sai ɗan siyasa ya kasance malami da ya san halas da haram, wai sai ɗan siyasa ya kasance ya fi shi wayewa da gane inda za a. Ko kana fahimta ko? To shi kuma Tinubu yanzu daga gani, ai ko da kaga ana wa'annan jam'iyyun adawa, ai mu mun san ƙarya ne. Akwai wanda ni yanzu ba zan iya kira maka sunan su kai tsaye ba, amma ko rantsuwa kai zan ce maka baka da kafara a ciki. Su ya ƙarƙashin Bola Tinubu aka tura su wasu jam'iyyun adawa a gefe, amma ƙarya ne.
Saboda menene? Ai ganin buzu a zaure ya isa ɗan tinkiya wa'azi. Yanzu duk rigiman da ake yi yanzu a jam'iyyar PDP, sai a ce ɓarayin Tanimu Turaki sun ba da sunan Yahaya Barasa ɗan takara. A PDP dai. Sai a ce to a'a, ɓarayin Wike, INEC ta ƙi ansa na su Tanimu Turaki, ta karɓi na Wike. Kuma Wike har yanzu yana nan a PDP, kuma minista ne na Tinubu. Ko kana fahimta wannan? To an gane cewa idan aka kawo na ɓarayin Tanimu Turaki, to 'yan adawa ne na gaskiya. Amma 'yan ɓarayin Wike, INEC ta anshe su, dama sunan su yuyuyu, ba wanda ya fita da sunan a zahiri da niyyar ya je samu mukami. Sun fita ne da niyyar neman wani abin duniya, amma su ɓata ƙuri'u kada yawan da asalin 'yan adawan za su samu abin da ake so. To menene ya haifar da wannan matsalan? Yawanci ita da kanta siyasan a na yanzu ba a cika zuwa da manufa ba. Misali kamar matsalan tsaron nan, abin kunya, abin mamaki, a ce gari kamar jihar Neja a zo a masallacin Juma'a a ce an kwashi mutum 600. Wannan fa 600 fa alƙaliman gwamnati ne, amma kai fira da mutanen wurin zaka ji an kwashi 1,800 a masallacin Juma'a.
Lokaci ɗaya kuma.
Ana idar da sallah, a alƙalaman gwamnati aka ce wai an kwashi 600. Sai wani magana mai kama da tatsuniya, wai shugaban ƙasa ya ba jami'an tsaro dama wai a maza a binciko su. Da Allah wannan idan mutum ya ce Allah ya isa anan, ina laifin shi? Ai wannan matsalan an san da aukuwanta, me ya hana ba a daƙile ta ba kafin ta auku? Ko kana fahimta na ko? Ai an san da zuwansu, an san da faruwanta. A baya an baka manta ba, an taɓa kayar da jirgin ƙasa kusan haso biyu. Amma lokacin gwamnan Kaduna na wancan lokacin ya ce ya gaya ma shugaban ƙasa haka zai faru, kuma ya sanar da jami'an tsaro, ya san da faruwan abun.
Haka ne.
To amma aka ki ɗaukan mataki. Yanzu a ce wai gwamnati ta ba da alƙalaman wai an sace mutum 600, kai ka san ƙarya ne. Aƙalla ba a ƙasar ba ka neme su ko ba yawa mutum 2,200, kuma a gari ɗaya a jihar Neja. To saboda haka
kuma har a iya tasa su haka yau, ko shanu ka koro saniya 600, Ai ba wani abu bane.
600. To ina son ka gane shi talakan Najeriya ya ƙara riƙe Allah da gaske, ya riƙe manzansa Muhammadu Rasulullahi da gaske. Amma wa'innan mutanen gaskiya taro ne na dandalin makaryata.
Kana ganin
ko? Saboda abinda zaka duba, Alhaji Haya, shi wannan fa maganar tsaron nan an bar shi a matsayin shine igiya ɗaya tilo jagaba wanda za a riƙa yin kamfen da shi. In an zo a ce za a yi muku maganin matsalan tsaro. Yanzu kamar ni, kamar kai, mu ƙauyawa muna da 'yan uwa a ƙauye, muna da 'yan uwa gidadawa a daji, an hana su noma na farko kenan. Bafulatanin ma na gaskiya an hana shi kiwo. Idan ka ga Bafulatani yanzu a Najeriya da saniya ta kai 100, ka rantse da Allah shi ɓarawo ne, in ba ɓarawo ba ɗan shi ɓarawo ne. Ko shakka ba kar ka yi. In ka ga Bafulatani da saniya 100 ba a zo an kwasa ba, to wallahi ɓarawo ne, in ba ɓarawo ba kuma ɗan shi ɓarawo ne. Shi kaɗai zai hana wayannan ɓarayin ba su zo sun kwashe ba. To su ɗin yanzu an hana su kiwon su da kansu, an hana noma. Yan uwanmu na ƙauyen a bar su su shiga ɗaki ma su kwanta ya gagara. Sai a waye gari a ce wai can wurin Dogo Gide ya sa masu taron kaza, can wurin Bello Turji ya sa taron kaza. Wai a ce wai ƙasan da za a yi magana da gwamnati. Wannan wata irin mahaukaciyar gwamnati ne? A ina ake mulki irin wannan? Ai wata gwamnati ne ran bil'adama, ran ɗan adam bai zama komai a wurinta ba. Kuma babban abin da ake alkawari na ƙarya a yaƙin neman zaɓe a ce wajibi ne za mu kare ranku da dukiyoyinku, amma a wa'innan gwamnatocin ba haka ba ne a aikace. To saboda haka wannan kwamitin in dai ba su zo da niyyar gyara ba, muna roƙon Allah shi sa yawan taron tsintsiya ne ba shara. Allah ya sa ya zama haka. In dai ba da niyyar gyara suka zo ba, Ubangiji ya wargaza su. Shine gaskiya kawai.
Kwanan nan Sheikh Sani Yahaya Jingir ya gudanar da taro a garin Jos na ƙaddamar da gina jami'a. Ibrahim Masari, mai ba shugaban ƙasa shawara fannin siyasa, a nan take ya karɓi lasifika, ya ce ya ba da naira miliyan 300 gudunmuwansu. Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya ba da naira miliyan 300, ya ce malam ka ba da akawun, daga nan zuwa gobe za a saka naira miliyan 600. Malam ya ce Barau Jibrin ya yi alkawarin ba da miliyan 250 Da sauransu da sauransu.
Miliyan 50.
Na gina wannan makaranta. Wannan magana ta janyo cece kuce, aka ce don Yahaya Jingir ya zama kwamandan yaƙin neman zaɓe ko kwamandan wato tabbatar da Muslim Muslim ticket da sauransu. Shin kana ga ana maganan cewar mai ba shugaban ƙasa fannin shawara, fannin siyasa kawai ya ba da miliyon 600.
Malam Masari, 300 dai.
300. Gwamna ya ba da miliyon 300, ya zama miliyon 600. Shin kana ga wannan 'yan siyasa a hali yanzu, kana ga yanzu baka ganin kamar sun tara kuɗin da yanzu za su iya fito da shi yanzu su zuba ma talakawa domin su saya ko da kuɗi ko da tsiya da tsiya tsiya ma su tabbata mulkin?
To ai kafin a je nan, shi mai girma Kabiru Masari, kwanaki ya ce ai babu abin da Tinubu bai bada ba.
Ibrahim Masari,
Ya ce in kuka ga bai zo hannunku ba, mu ne muka hana ku.
Haka.
Ya faɗi wannan da bakinsa. Kuma a 'yan siyasar Najeriya yana ɗaya daga cikin ɗan shalilan gaban Tinubu.
To kenan gaskiya ne kenan.
Dan ana mashi laƙabi da head boy a Villa.
Eh, shi ɗin ba. Haka ne.
Tunda in baka manta ba, ko a farko da mai girma shugaban ƙasa INEC ta ba da wa'adi za ta rufe karɓa, shi aka ba da sunan shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa kafin a yi nazarin da za a zaɓi Kashim.
Na wucin gadi.
Eh, kafin a zaɓi Kashim. To saboda haka yana ɗasawa.
Haka ne. Aboki Tsohon abokinsa ne.
Ba magana aboki ba ne, ɗasa wanda suke ya wuce diyan da kake tunani da shi. Ya wuce diyan da kake tunani. Ko yanzu ka gwamnan Katsina, ai gwamna ne Malam Bello, Malam Dikko Radda ba?
Radda,
To amma a kwamitin me yasa ka ji ba sunan shi? Duk da yake gwamna yanzu Tinubu ya fi jin maganan Kabiru Masari akan shi.
Ba ka ganin don shi ma yana fafutukan nashi?
Wani ne?
Tabbatar da kanshi.
Wani ne?
Shi Dikko Radda.
Yana fa to yanzu misali Malam Uba Sani bai fafutukan tabbatar da kanshi? Muhammadu Bago bai fafutukan nashi?
Eh, ba Ba kwai an ba shi, Uba Sani ai shine aka ba, ai ba zai ya ba su duka ba.
Misali nake baka.
Uba Sani ba shi aka ba na ɓangaren arewa ta yamma ba?
To ai
Kuma an ɗauki da tsohon gwamna da shi Masari a Katsinan, kaga an ɗauki.
To ai har gwamnan Kano yana cikin 'yan kwamitin. Kwamiti ne mai mutum 108. Ko kana fahimta ko? Amma a jihar Katsina yanzu ka karanta Bichi, Bichi gwamna ne, ba gashi yana cikin kwamitin ba? Yanzu a cikin wannan 'yan kwamitin da aka lissafa, akalla akwai kana mutum takwas, har da Rabe Darmama wanda Allah ya marasuwa yana ciki. Ko kana fahimta ko? To saboda haka shi Tinubu ya yi imani cewa ana cin zaɓe da arewa, kuma musamman arewa maso yamma, su suka fi kowa yawan jama'a da yawan ƙuri'a. Saboda haka ya ɗiba mukamai a wannan kwamitin da dama, inda ake ganin wuri ne masu tsoka ko masu mai, duka ya basu. Tunda ya ga shine da kansa ciyaman na kwamitin gaba ɗaya, mataimakin shi kuma mataimakin ciyaman. Sai aka ce to daraktan kuma kwamitin gaba ɗaya, mai girma tsohon gwamnan Zamfara kuma sanata a yanzu, aka ce shine daraktan yaƙin neman zaɓen gabaki ɗaya. To abinda muke so mu yan uwanmu talakawa su gane, babban matsalar Najeriya ne a wurina mu ne talakawa. Saboda kullum mai kuɗi yana gane mai kuɗi dan uwan shi, ko da da bambancin kabila da addini. Haka malami yana gane malami dan uwan shi, ko da kana Shi'a ni ina Izala, wancan yana ɗariƙa. Sa'an nan na uku, inda matsalan take, sarki ma yana gane sarki dan uwan shi, ko da kai oba ne na Yarbawa, ni kuma mai martaba ne ko mai alfarma. To amma matsalan talaka baya gane talaka dan uwan shi. Saboda duk waɗannan mutanen da ka gani a cikin su, a cikin 100 kashi 95 ba wanda ba a gwada shi an san waye ba. Kashi 95 a cikin su duk an gwada su an san waye, an san yadda suka ɗiba dukiyan ƙasa suka azurta kansu. Wanda wa'annan 'yan kwamitin da yawansu babu wani ɗan kasuwa kusan a Najeriya, ƙalilan ne za su iya miƙewa a gaban wa'annan mutanen su ce suna da kuɗi. Ƙalilan ne 'yan kasuwan da za su miƙe a gaban su Masari yanzu a Najeriya su ce wasu suna da kuɗi. Wallahi ƙalilan ne, ba su da yawa. Me yasa? Allah ya ba su wata riga sun saka da sunan al'umma, amma a gefe ɗaya sun koma sun azurta kansu kuma sun azurta waɗanda suke so. To saboda haka wannan dama ne su a hannunsu, da rashin bacci da rashin kwanciyar hankali da menene duk za su iya haɗawa saboda kada wannan daman ta kuce kan sai sun ga ta ɗore. To mu kuma addu'an da za mu yi musu, in dai ba dan talaka suke ba, Ubangiji ya wargaza wannan daman nasu. Shine kawai.
Madalla, ka yi magana na talakawa. Malam Isa ne, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ce Najeriya ba ta buƙatar canjin shugabanni, Najeriya tana buƙatar talakawa su canza, su sauya halayensu.
Kuma Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya ce Abdulaziz Yari yana da martaba da darajar da ko bai ce a zaɓi Tinubu ba, naɗa shi kawai da aka yi zai sa wasu su zaɓi APC Saboda martaba da darajar Abdulaziz Yari da yake da shi a arewa da ma ƙasa gaba ɗaya.
Kamar shi.
Najeriya ba ta buƙatan canza shugabanni, Najeriya tana buƙatan talakawa su canza halayensu, su sauya, su zamanto nagari. Ya kake gani wannan kalma?
To, ya haba bisa jawabin da shi ya yi, na gani, na ga jawabinsa live.
Ka saurare shi? Kuma?
Na saurare shi.
Yawwa.
To, abin da yake faruwa, an ka gane shi, an na fuskance shi, ka san dan adam kowa da gwaninsa. Yanzu shi ya fito ya yabi Abdulaziz Yari.
Kuma dukansu shi kaɗai ya yaba, ya yaba da bashi mukamin da sauran.
In ka duba na farko dai, Abdulaziz Yari dan Zamfara ne. Shi kuma Musa suna asalin sanna ga dai dan Sokoto ne.
Bakabe ne. Dan Birnin Kebbi ne.
To Abin da ya Sokoto yake bin duk layin ɗaya ne ai.
Kebbi.
Kuma Zamfara yake tafsiri da
To kaga in ka duba shi kaɗai kuma na ga ya fito.
Mazaunin Kaduna kenan.
Ya, mazaunin Kaduna ne.
Ne ma.
In ka duba shi kaɗai ya fito Ya yabe shi nan.
Ya yi magana.
To tunda ka ga ko 'yan jihar sa na Zamfara ba su fito sun yabe shi ba.
Ba wanda ya magana.
To wannan wani fanni ne na siyasa. Ka san na ce maka kowa da gwaninsa, tunda harka ce
ta interest.
Yawa, in mutum ya taɓa maka alheri ko ya tura maka wani abu maƙudai, kaga ba za ka iya manta da shi ba. Dole ne an bashi wani mukami sai ka fito ka yabe shi.
Amma an ce Abdulaziz Yari da Tinubu shi ma wato ta suna tafiya sosai, an ce suna ɗasawa sosai.
To abin da nake so ka duba, kuma baki ba a jawabin da i wannan a nasa i, ka san shi rayuwa, kamar lokacin da kwanaki da magana kan Atiku, a yadda magana kan Atiku, ko ba haka ba ne? Kaga ai wannan ra'ayinsa ne.
Ra'ayinsa ne a matsayinsa na ɗan ƙasa.
Na ɗan ƙasa. Isa kake gani yanzu ko lokacin da Jingir ya fito yake magana musulun musulun nan, suke ta wani surutun na mutane. Ni ko surutun ma ba zan ba, dan ra'ayinsa ne, shi san me ake masa.
Ra'ayin shi ne, haka ne.
Ina fata ka gane. Saboda ita ƙasar ce an riga an ɗora ta haka. Da haka shi malam da kaga ya fito ya yabi,
Ya san me yake
ya san me yake yi, ai ba mahaukaci ba ne. Wannan shine gaskiyar magana.
Ya san me yake.
Eh, wallahi, saboda na farko in ka duba, ina gaya maka kullum a matsalar abin da ke faruwa a Najeriya. In ka duba lokacin da tsohon shugaban kasa murgaye Alhaji kansa yake nan, shi ka duba ka ga irin dajicewar da shi yan Rufa'i akan maganar lokacin da ake kidnapping, da yake zuwa ke samun shugaban kasa kan gayan da za a yi wa mutanen nan, a yi bombing ɗinsu ta sama, sojojin ƙasa kuma su ne musu wuta. In ba haka ba waɗannan ba za a iya ɗaukar, ba za a iya ƙarar da tsarin nan ba. Kaga abin bai ɗauki bai yi ba a nasa iya ƙoƙarin. In ka duba yanzu shi Uba Sani da izo, kaga shi ya ce zai nemi sulhu da su, tunda shi Rai Rufa'i ya ce ba mutanen da sulhu ba ne ko ba mutanen da sulhu ba ne. Kaga shi kuma ya ce zai sulhu da su. Sai ka duba kaga duk wannan shi kansa da ya ce ba zai sulhu da su ba matsayin sa na gwamnan Katsina, ya ce tsakaninsu da waɗannan mutanen babu sulhu, dan ba mutanen da su sulhu ba ne. Yace a ga masa ƙauye tunda uwarsa ma yar ƙauye ce, a ga masa fulatanci duk wannan jawabin.
Kamar yadda Bako ya faɗa.
Amma ka ƙarshen ta ya aka
Sai ake sulhun bayan fage.
To ba kuma wannan sai tafi je wani sulhu.
Ciyamomi.
Ciyamomi da zai wani sulhu ba izinin gwamna.
Ba sanin gwamna.
Ka isa ba. To kaga in ka duba tsarin nasu akwai rashin gaskiya da rashin imani da yaudara. Ina fata ka gane. Kaga har suna zargin akan shi Uba Sani an danna masa wata kuɗi daga federal government akan a zo a yi sulhu da waɗannan mutanen, wanda kuma ya zama cece kuce a Najeriya, kowa faɗi albarkacin bakinsa. To in ka duba mu matsalar mu, abin da muka duba mu wannan babban shine abin da yake damuna ni, ba waɗannan hayaniyar nasu ba. To kuma sai muka duba muka ga su mulki ne a gaban su da siyasa da ya za su kwashi kuɗin al'umma. Ina fata ka gane, saboda in ka duba a tafiyan da ake yanzu, shi kansa Atiku da ya rubuta yanzu akan mulki, dan Allah na so abin da yake faruwa a Katsina da Kebbi da Sokoto da Zamfara da Kaduna, ina ganin dai tun da Atiku yake na ga bai taɓa zuwa yawan waɗansu jaje ba. Ko ka taɓa ji, ka taɓa gani ya je musu jaje akan an kwashe musu ƴan uwansu, an kashe su, an musu menene? Amma yanzu ne mai son mulkin Najeriya ya dan taimake su ko da wani gudunmawa na agaza musu, ka taɓa gani yayi? To kaga
Amma yana yawan magana akan matsalan tsaro.
Rabu da ita gwamnatin ba ta magana kan maganar tsaro. Ita kanta gwamnatin Bola Tinubu Ba ta magana kan maganar tsaro.
Abdulaziz ya ce Atiku bai san me ake kira wato giyan mulki, ina son mulki ne shi yasa yake kushe mulkin Bola Ahmed Tinubu, amma Bola Ahmed Tinubu ya yi ƙoƙari a ɓangarorin da dama.
Bari in gaya maka Ji abin da yake so ka duba, Atiku nan fa da Bola Tinubu ba bakun ba yau suka san juna Abokai ne tunda Sun san juna karta san kartin da Tinubu har ya kashi ma na ce maka ya tsire takara jam'iyyar su na Yarbawa.
Ba bakon fuska bane tsakanin su. Haka ne.
Ina fata ka gane. Da haka abin da ke so ka duba ka gani mutanen nan.
Jam'iyyar ACN SK jam'iyyar Yarbawa.
Yawwa, to abin da suka gane a wannan zamanin ACN tunda jam'iyya ce da take da kaman jiha bakwai nasu daban, tunda kaga da suna da AD, daga AD suka koma ACN, tunda shi Tinubu kansa a AD ya gwamna. Ina fara ka gane, a AD ya gwamna zamanin Obasanjo, a AD ya gwamna, kuma zamanin duk jihar Yarbawa bakwan nan AD ce ta ci. Ina fata ka gane, don su daman galibi da wuya ake tafiya da su a convention din jam'iyya, sai wannan karan lokacin da ya nemi Buhari aka yi maja. Amma ba za ka bayar ba a kowace tun da dama su asalin su zaka Daban ne.
Jam'iyyan su daban.
Ina fata ka gane. To in ka duba tun da su da Tinubu da Atiku duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Don misali yanzu a ce maka ko da Atiku a ce an kada Tinubu ba ya ci zaɓe, dukkan layin ɗaya ne.
Kan wanja ce.
Kan wajja ce.
To Isa Naira, mai abun yi?
Abin yi?
Wanda shi ma Atikun bai yi ba.
Muna ta addu'a.
Ga Obi kuma wanda aka ce ya ce yan arewa sun yi takardan zama dan ƙasa a jihar sa lokacin da yana gwamna da sauransu da sauransu, amma kuma Amma ya fito ya karyata, ya ce da zamanin da ya gwamna duk kwamishinonin da suka yi aiki da shi yan arewa ne, babban hadiminsa ko dan mai kula da lafiyansa da sauransu sunan shi Muhammad dan Kano ne da sauransu da sauransu dai ya karyata wannan.
A sun ce ba shi bane.
To an ce Atiku kaza, ga Obi shi ma an ce kaza.
Bari ga maka.
Waye kamata a yi kenan?
Misali yanzu kaga kamar Obi, magana wannan abin da ya faru ba ɓangaren jihar ba ne, a Imo State ne aka yi, Okorocha ne.
Rochas Okorocha.
Rochas Okorocha lokacin shi ne.
Obi ma ya yi wannan.
About wani abin da Obi musu yi wannan matsala tun da gwamnati Kwankwaso sai tashi daga Kano har ya sauka Imo ya je, tunda a wannan zamanin ne Yawwa.
Obi ma ya yi. Amma ya musu, Na Imo daban.
To amma wannan suka gane Obi matsalar abin da ke faruwa shi in an ce maka wannan Inyamuri ne, tunda mun san me illa Inyamuri, saboda a duk Najeriya kaga ƙasa ce mai kabila sama da 200 da wani abu ko, amma a misali kabilun da suka fi kowa ƙarfi dama ana cewa Hausa, Fulani da Yoruba da Igbo. Ka gane ko? To in ka duba Inyamuri yana da wata gilla a zuciyarsa wanda tun zamanin da aka yi yaƙin Biafra, duk abin da za mu tsakaninmu da Inyamurai ba za su taɓa ƙaunar mu mu 'yan arewa ba.
Yaƙin Ojukwu ba.
Wannan wajibi ne, wannan abin yana nan a zuciya.
Shi yasa a zaɓen da ya wuce duk inda aka yi zaɓe a jihohi za ka ga duk Inyamurai Obi suka zaɓa.
Eh, to ana musu suna da haɗin kai, yanzu ma hakan za a yi, za ka gani.
Ko a Nasarawa a Kano ai Obi ya ce ai.
Bari ga maka ji, na gaya maka su suna da haɗin kai tunda a zamanin ya bi duk coci ya riga ya ce su tsaya.
A Sabon Gari kai nake son ce.
A Sabon Gari. To in ka duba abin da ke faruwa yanzu, kaga Obi a misali a ce maka yau ya ci shugaban ƙasar Najeriya, sai ya fidda Adonta Kanu da yake tsaron nan, zai cire shi.
To kaga laifin shi.
Dan dan uwansa ne.
A'a, dama ya faɗa ai.
To kaga in ka duba kaga To bari ga maka.
Ya yi maganan Kanu sosai.
To yanzu abin da ke suka gane, kamar yadda kaga Obi, Inyamuran Najeriya gaba ɗaya bakin su ɗaya, haka duk Inyamurin da yake duk duniya bakin su ɗaya.
Haka ne. Ina da abokai Inyamurai, ina da abokai Inyamurai a garin nan.
Ai, ba Abin da yake faruwa a Najeriya, ba wanda muke da matsala muke da illa dama mu ne yan arewa.
Haka ne.
Wanda tunda mu a cikin gidan ma mun kasa haɗa bare kuma wanda suke waje.
Cin kanmu da kanmu muke,
Kaga wannan babban matsala ne. Yarbawan su ma suna ƙoƙari suna kamantawa a ɓangaren shashin su, dan bai rabe duk lalacewa kamar yadda suke ƙoƙarin haɗa kansu a gida, bai rabin da yake waje ma za ka ga bakin su ɗaya ne.
Nashi na Haka ne.
Amma ba masu matsala irin kabilan mu.
Haka ne.
To kaga don haka a yanzu kuma inda ta dosa ita Najeriya, a abin da muka gani, tunda mutanen nan inda suna so a samu canji a ƙasar nan, tunda an ce su yi ƙoƙari, matasa sun yi karatu masu ƙaramin wannan shekarun, masu shekara 30, 40, 50, su fito da su sun da sa su a gwamnati, sun ƙi, suna danne su. Dan me isa ba sa buƙatar ya za a ƙasa ta gyaru? Isa muke cewa ala kulli halin ƙarfin abin mu koma ga Allah muna addu'a, Ranar da Allah zai kawo mana maganin su, ya kawo mana ƙarshen su, ya kawo mana canji ta inda ba su zata.
Malam Isa Naira, to shikenan. Amin. Malam Abakar.
Alhaji.
Malam Isa Naira ya ce a koma ga addu'a talakawa da sauransu. Kenan maganar Malam Musa Yusuf Asadu Sunna kenan gaskiya ne. Hunda an ce Atiku ya tsufa, domin har Abdulsalam ya ba shi shawara kuma a matsayinsa na uba, Abdulsalam, a matsayinsa na uba a ƙasa ya ga Atiku kenan bai dace ya nemi shugabanci ba, da shi kansa Tinubu da sauransu. Ya ce a ba 'yan 50, 40, 50, 60. To yanzu dukkansu ga Obi ga matsalan shi, 'yan arewa yana da matsala da 'yan arewa da sauransu, ga shi kaza kaza. Shi Kwankwaso an riga liƙa shi a kamar yadda ya kira safaya taya, an riga liƙa shi a mataimakin shugaban ƙasa. Inda a ce Kwankwason misali zai yana da jam'iyyansa misali inda ya tsaya, da za a iya cewa misali ko a karkata a kan shi, a ce su haɗe mashi su haƙura su bar ma Kwankwaso misali shine ɗan irin kamar yadda shi Abdulsalam Abubakar ya faɗa. To me ya kamata?
Shi ma haura 60 ai.
Ya haura 60 ne, amma ya fi su dama dama. Kwankwaso ya fi su dama dama, ya fi ƙananan shekaru a kansu da sauransu, yadda lafiya, ko da yake shi Atiku ya ce shi ma bai da hawan jini, bai da tension, bai da sauransu. Sosai ya faɗa. Ya kake ganin talakawa me ya kamata a ce sun yi? Kamar yadda aka ce Najeriya ba ta buƙatar sauyin shugaba, canza shugaba, talakawa ne ya kamata a ce sun canza. To kuma tsofaffin ɗin shugabannin ɗin wanda ake ganin su kan jirgin ɗin duka wa'anda ba wanda ba yi ba aka gani, ba wanda ba a gwada ba, ba wanda ba a yi kaza ba. To yanzu Malam Abubakar, me ya kamata a ce talakan Najeriya ce ya yi? Wa ya kamata a ce ya ɗauka?
Alhamdulillah, kaga siyasa irin ta Najeriya, musamman a kujera na shugaban ƙasa, sun riga sun ma kujeran wani ɗauri. Hasali cewa duk wanda zai fito ya nemi shugaban Najeriya, to za ga shekara 30 da ya wuce ko 25, duk ƙasan an riga an san shi, ana jin shi. Ko ka fahimta ko? Sannan kuma abin da yake hana yara matasa, ba zan ce ma ba yara ba, kamar ni da kai da Alhaji Isa duk matasa ne ai. To abin da yake hana irin matashi ya zo ya taka rawan gaban hantsi a wannan, kaga yadda suka yi ma kujeran wani ɗauri, suna amfani da kuɗin da ya wuce na hankali. Yanzu muka kira sunan wani ni da kai anan, shine Alhaji Kabiru Bello Masari. Kabiru Masari, kaga ba gwamna yayi ba, ba shugaban majalisa yayi ba.
Bai taɓa riƙe Kamsula ba.
Tsaya mana. A'a, ba wani mukami da zaka ce a zahiri gashi
Gashi nan wanda ya riƙe, haka ne.
To yanzu ya zo taron Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya miƙe ba da miliyan 300.
Babu. Ka tabbata ya mallaki miliyan dubu ɗaya.
Irin wannan taron Idan sun kai 1000, in na magoya bayan su ne aka gayyace shi, duk zai iya miƙewa ya ba da wannan kuɗin. In sun kai 1000, irin Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara mashi lafiya, yanzu a Najeriya irin shi in sun kai 1000, yadda ya fito ya sai da rayuwan shi, ya sai da komai nashi akan musulun musulun akan su, to irin shi muƙaddara akwai kamar zawiya 1000, in suka gayyaci Masari zai je ba kowa wannan miliyan 300 ya tashi.
Ka tabbata kenan wanda ya bada a lokaci ɗaya miliyan 300, he ka tambayi kanka me ya mallaka.
Ai yanzu wannan miliyan 300 da ya bada ya fi sauƙi a wurin shi da ni in ce ka siya min makilin na naira 100. Wataƙila kai sai mun kai mun komo kafin ka siyan mana 100. To amma ka ga menene kyauta yayi kalan na hulan kanshi ya juya ya ce ga ma dan uwana can ya bada miliyan 100.
Ya bada account a saka.
Misali A bada account a sa yanzu. Kuma wannan wanda suka wannan kyauta a wurin shi, kai ka san ba za su yi masa kyautan yaudara ba. Ture zabo ne kwashe kwai suka mishi.
A haka ne.
To sai ka auna a gani a matsayinsa da ba wani wuri ne zaka ce gashi ya fito To ya zo yana irin wannan.
Ga wani ofishi na musamman, haka.
To yau idan ka ce za ka tsaya takarar shugaban kasa kana jingine da irinsu, misali in kai matashi ne dole sai ka jingina da irinsu. To in kuma ka jingina da irinsu, ina mai tabbatar maka 'yan ƙasa su shirya ba abin arziki da za a gani.
Dole ka ba su ka ƙofa.
Ba wai ka ba su bane, su ne da kasan abin da suka ga dama sai sun shirya su baka takarda ka sa hannu. Ba abin da za ka ba su, su ne za su san maka. In ma matashin ne su za su zuba kuɗi su hannun jari.
To kenan me ya kamata ce su 'yan Najeriya su yi hun daga irin wannan su kan jirgin din, me ya kamata su fasinja
Abin da 'yan Najeriya ya dace su yi gaskiya da musulmai da coci da Kirista, na farko su riƙe addu'a, kuma a yi da kyau, kuma a yi da kyakkyawan manufa da kyakkyawan zuciya. Don a wannan shirin kafin mu tashi, dole ni ban ce kai ba, ban ce Alhaji Isa Naira ba, sai na sake jinjina ma limaman Kiristoci na Najeriya a yanda suka je suka yi ido huɗu da shugaban kasa.
Ba su duba nauyin kujeran shi ba, ba su duba me ba, suka faɗa mashi gaskiya ƙuraratan abin da mu a addinin mu da littafin mu Allah ya saukar da ai haka, amma namu ba su iya ba. Namu yanzu kaga sun tunkare shi, takarda suka kai mashi don su karɓi kuɗi. Ko kana fahimta ko? Amma malaman Kiristoci duk suka watsar da wannan. Kuma inda ne rabaran din ya bani sha'awa ma, fadan shugaban kasa ta zo ta dinga mashi martani, ya ce shi bai da lokacin da zai magana da wani, shi dai magana da mai gida.
Haka ne, ya ce bai da lokacin Ce ku ce.
Ka gane ko? Kuma haka wannan abu ne da yi, abu ne wanda ya dace mu fito mu yaba mushi.
Haka ne.
Da a ce ƙungiyoyin, bari in faɗa ma gaskiya, ƙungiyoyin addinan nan biyu suke da jama'a, da na musulmai da na kiristan suke da mutane. To da a ce yanda kiristan nan suka je suka yi, ya kasance har ga Allah suka yi abin nan da gaske, na musulunci suka yi haka, Allah za a samu canji.
Sun yi taron zaman lafiya a Abuja da Kiristocin da Musulman ɗin ƙarƙashin ƙungiyar JIBWIS, su Dr. Abdullahi Bala Lau da su wannan manyan fastocin da sauransu, a kan yadda za a haɗa kan al'umman 'yan ƙasa a kuma zauna lafiya. Kana ga ya kake ganin wannan taron nasu?
Wannan taro an yi an gama dai, amma 'yan siyasa ba za su basu su haɗa kai ba, saboda duk ran da su kansu ya haɗu.
'Yan siyasan sun bayyana wajen.
To To ai wannan an kulle ƙofa ne da ɓarawo.
Su ne manyan baƙi.
Ku kana fahimta ko?
Eh.
Ai ana sa ƙofa ingantacciya ne a gida saboda mai maganin barayi, a tsare dukiya. To kuma aka rufe da su. In siyasa ba za su ba su su haɗin kai na gaskiya ba, sun ba su da sun yi na baki a wurin. Saboda yanzu wa'annan ƙungiya biyun da muka kira ni da kai, na musulmai da na kirista, a yau kai kana zaune a nan, in suka tsaya tsayin da ka suka ce kai kake so, kai suke so kai mulkin Najeriya, to in ka gaba kai ba sai dai Allah bai nufa ba. Ku ka fahimta ko?
No.
Yanzu sai ka ga shi kuma ɗan siyasa a wurin shi in ya rasa mutum ɗaya babban asara ne, saboda ya yi imani da mutum ɗaya ana cin zaɓe, da mutum ɗaya kuma ana faɗi zaɓe.
A ka'idan zaɓe.
To shi yasa kaga duk inda kaga wani malamin kirista ne, malamin islama, inda suka gane yana da jama'a, to ko ba su zo a bayyana ba za su zo a ɓoye. Kuma malaman yawanci in ba wanda Allah ya taimaka ba, ba fa zai taɓa yadda ya gaya ma wa'innan 'yan siyasan bukatuwan al'ummansa ba, sai dai bukatuwan kanshi.
Amma akwai, kaga a ƙungiyoyin ɓangarorin addinin musulunci din, izalan ko ɗariƙan, za ka ga muna da malaman da ga sunan shahararru ne, amma za ka ga gashi nan a zahiri ba su da alaƙa da 'yan siyasan din.
Kaman wadawa ne misali, dan kira mun sunan mutum ɗaya kowane ɓangare.
Ba zan Ba zan kira suna ba, in na kira maka sunan mutum da akwai mutum ɗaya da ya dace.
Allah ya sa ka san su. To ai alheri ne. Ai, Alhaji Isa alheri ne.
To, Yanzu misali, yanzu misali,
Isa naira ne, amma ko ba ruwan shi da gwamnati.
Yanzu misali, kaman idan ka ɗauki Dr. Ahmed Abubakar Gumi, kaga a zahiri za ka ga bayi da misali alaƙa da su ko kuma shiga da taron su.
To ka yi sara akan gaba, zan baka amsa. Yanzu ka duba Dr. Ahmad Gumi, mai masa adalci, a zahirinsa ba haka ba ne. To amma a ƙungiyar izalan waye shi yana da farin jini? Ka taɓa ganin yanzu izala za su yi taro sun gayyace shi?
Wannan taron sun gayyace shi.
Tsaya mana. Yanzu ma abin da sukan faɗa cewa ma shi ba ma a san alƙiblan shi ba. Saboda menene? Irin wannan motan kwaɗayin shi ma yana da ita, amma nashi kullun kafa a kan burki yake, bai da ta kai shi inda zai abin kunya ko ya zubar da mutum kimansa. Amma yanzu maganan gaskiya ne akwai.
To kaga shi yasa nake gaya maka a zahiri
To amma bari in gaya ma gaskiya, da ƙungiyar ɗariƙa da ƙungiyar izala, maganan gaskiya 'yan siyasa ne. In za ka yi adalci, 'yan shi'a su ne ba sa zuwa inda ake cin wannan kamiyamiyan, sai dai in ba za mu yi makan mu adalci ba.
A ƙungiyar ɗariƙa ya ka ɗauki kamar Farfeso Makari, kaga shi ma a zahiri kaga shi ma baya shigansu.
Ba maganan baya shigan su ba ne. Ai duk da haka ba za ka ce baya tare da su ba, tunda masallacin ƙasa yake jagoranci, ba za ka ce bai tare da su ba. Ko kana fahimta na?
Haka ne.
Amma yanzu misali yanzu in na tambaye ka na ce maka wani ofis ka ga a Zakzaky ya je ya shiga neman taimako ko ya fito, ko da wani ɗan siyasa a zahiri ka ga Zakzaky, in za mu maka adalci A ina za ka ce ka gan shi?
Amma kamar yadda sauran da Alaƙa da shi. Babu.
Eh, to amma yanzu idan muka kira su jagoran musulun musulun, sai ka ce ai shi lamba 10 ne, gyaran wasa, ya gyara gaba ya gyara baya. Ku ka fahimta ko? Saboda haka shi a ciki yake tsundum. Yanzu waɗannan da suka
Me yasa su 'yan shi'a ba sa shiga?
Eh.
Me yasa su 'yan shi'a?
Su abin da 'yan shi'a a aƙidan su, abin da suka ɗauka tema kama azzalimi ma zalunci ne. Saboda haka ɗan shi'a na kirki ma baya zaɓe.
Haka ne.
Dan shi'a na kirki a cikin su ba baya zaɓe.
Haka ne. Ba sa yi. Haka ne. Ba sa yi.
Saboda su abin da ba su yarda da shi ba cewa wai taimaka ma azzalimi zalunci ne. Amma duk inda kaga ɗan ɗariƙa daidai gwargwado, ban ce maka duka ba, duk inda kaga ɗan izala daidai gwargwado, shi ma ban ce duka ba, to za ga a ciki ɗaya na buga lamba 5 ne, ɗaya na buga 6 a siyasa. Ko ka fahimta ko? Sa'an nan kuma a cikinsu akwai wanda akan ba su kuɗi cash.
Akwai wanda kuma akan ba su cek. To kaga duk wanda aka kawo mashi cek, ko da wata hayaniya ta tashi, sai wuya ga wannan kuɗin ya fita, ya riƙe kenan. Amma duk wanda aka yi amfani da cek, yanzu da mai girma tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji kanshi da gafara, Muhammadu Buhari ya hau, da aka kama Kanal Sambo Dasuki, sai aka ga wannan Sambo Dasuki ma ATM ne. Akwai mutanen da da an faɗe su da yawa a malamai da an kira sunansu, ni da kai sai mun daina jin wa'azinsu. Sun bi shi, sun turmushe shi, sun karɓa. Kuma menene? Yawanci a ƙungiyoyi biyun nan da na faɗa maka, ana ake samun wannan. Ƙungiyar Shi'a ba sa zuwa inda wannan abin yake. Mai musu adalci. Ko kana fahimta ko? To idan kuma ana so a kawo gyara, da ni da kai da duk wanda ke kallon mu, dole sai mun dawo, dukkan mu muna da kwaɗayi fa, amma dole sai mun danna kwaɗayin, kuma sai mun danna buƙatuwan, sai mu duba maslahan al'umma, abin da za a yi ƙasa ta amfani.
Kana ga wannan abun da zai iya yiwuwa ne?
Idan ai sa kai ne, alheri daga Allah ne, sharri fa ka tambayi kanka.
Za ka ga mafi akasari 'yan Najeriya kowa ta kai ta kai yake, kowa ya samu, in ya samu ba ruwan shi da wani, wato kamar yadda mai ake kira, wato kowa idan dai, wato kowa in dai ya gyara ma kansa na kowa, wato inda ya kare gidansa, gidan uban kowa ma ya watse. To in kaga in ana a irin wannan matsayin, kowa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake, ta ina za a iya samun haɗin kai har a samu canji?
To haɗin kai za a yi, na ce maka a samu canji ana iya yi. Na ce maka manyan jagororin, kafin ka je ga na siyasa, malamai na addinai, addini biyun nan, Kirista da na Islama, in suka haɗu suka tsayar da mutum bisa izinin lahi, za a iya samun abin da ake tunani akan nasara.
Kana ga su saɓanin ra'ayi da saɓanin aƙida da sauran.
Ai wannan ba saɓanin ra'ayi ba ne, kayan duniya ne aka haɗu a cikin sa, akwai wanda zai ba da lahira ne, ba akan kayan duniya ba ne ana rigima ne.
Kowa zai ce sai nashi.
Rigima ake akan hulan idanka da gilasin nan, hulan kanka da gilasin nan. Ga malaman Kirista, ga na Islama, sai a duba wa suka fi yawa, to adalci su ɗauki hula in tafi tsada. Mun da ba su kai su ba fa, adalci su ɗauki gilas. Ai duka lissafin duniya ne, ba na lahira ba. Ko kana fahimta ko? Yanzu idan aka zo aka zauna, yanzu shi Tinubun nan wanda kaga sun zagaye shi, a tunaninka 20 ne yake karanta musu? A tunaninka Dala'il yake karanta musu? Hadisi yake karanta da su ko Alkurani? A tunaninka ba kayan duniya ba ne yasa suka zagaye shi? A kayan duniyan nan yanzu ba a ɗaki suke zama su yarjejeniya ba. Yanzu an ba Abdulaziz Yari kwamandan neman zaɓe, saboda haka in an gaika nasara ga matsayin shi, ai rabawa ake yi. To su yaya ɗan siyasa ma wanda yawancinsu jahilai ne a addini, ba abokance ba, Allah ya musu fikira da wannan gane abin, kuma a ce malamin addinin Kirista da na Islama, wanda kana iya hawa mambarin duk duniya an haɗu kai jawabi, ka faɗi ƙala Allahu ƙala Rasuli, wancan kuma ya hawa ya ce Jesus ya ce kaza, duk ku kasa gane wannan, sai wanda kawai gashi a cikin ku kawai inda ya fito kawai ya sani inda za shi ma hasashe.
Kana ga malaman SK za su iya yin wannan? Ga Farfesa Pantami ya fito takarar gwamna a Gombe, amma malaman wa'ansu suna ɗaya daga cikin wanda suke gaba-gaba wajen yaƙarsa.
To abin da na faɗa maka, ai su ba addini ba ne a zahiri gaban su, magana ne na neman kuɗi. Yanzu Malam Isa Pantami, a fahimtan ka dan Shi'a ne ko dan Izala ko dan Dariƙa a fahimtan ka? A fahimtan ka da shi.
Dan Izala ne.
To yanzu ba masu yaƙin shi sai malaman Izala.
Haka ne.
Ba masu gaba da shi a wannan tafiyan su shi. Me dalili? Watakila zai hau wani matsayi wanda suke ganin kaman ƙetare siraɗi ne na rayuwar duniya, su ba su hau ba. To sai a fito a ta gaba da shi, a ta saran shi, ana so sai an ga ya kai ƙasa ko ta wani hali. To kaga hasada babban bala'i ne, hasada babban mugun ciwo ne.
To ya za a samu mafita kan
Ai hanyar da za a samu mafita ya kasance da ni da kai, ko da zai kasance a harkan zaɓen nan, in dai na baya za su ji daɗi a samu nasara, ko da rayuwarmu za a rasa.
Zai yi kuwa?
Dai muna kan addinin mu.
Zai yi kuwa?
Da Allah ba ya kasance.
Zai yi kuwa a Najeriya a wannan zamani?
Yanzu misali, yan uwanmu da ake ta zuwa kake ganin ake karkashe su, ba sa son rayuwar duniya irin yadda muke so. Gidajensu ba sa so, hatsin da suka noma ba sa so. To amma yanzu su inda za a tsaya a kwana a shekara ɗaya a layin zaɓe domin a samu wanda zai kawo wannan maslahan da za a gyara wannan 'ya'yansu su ji daɗi, kana ga ba za su yadda ba?
Za su yi.
To shine matsala ai. Saboda haka mu yanzu dole ni da kai, ina da damuwa guda 10, kana da 10, to dole yanzu a yi maslaha, dole a zuba a haɗa 20 ɗin a wuri ɗaya, sai a ga masu muhimmanci a ware. Aka samu biyar ke da muhimmanci duka, sai a ce ya ba rasa kai ka ɗauki uku, Abubakar Adamu Zari ya ɗauki biyu. To aka yi haka shine maslaha na rayuwa. Su ma 'yan siyasa raba mukami suke kafin a ci zaɓe, ba sai an ci ba.
Madala masu kallon sauraro, da fatan kuna bibiya mu akan wannan maudu'i. Ban sani ba da Sado akwai murya.
In akwai, bismillah. Alaikum salam.
Barkamu da wannan lokaci. Mai magana Aliyu Abdullahi Lere daga nan Kaduna.
Lere Saminaka.
Wato game da
Lere garin wanzamai.
Siyasar Najeriya. Wato game da kwamiti da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa na wanda za su mishi kamfen na zaɓe mai tahowa.
yaƙin neman zaɓe
Wato suna da ƙalubale mai yawa ƙwarai da gaske a kansu, saboda duk wanda ya sa su, duk mutanen da ya sa su, in za ka duba yadda kwamitin yake, an sa wasu, wasu ana ƙorafi ba a sa su, musamman kamar gwamnan jihar Katsina Dikko Radda, shi karan kanshi mawaƙi Rarara, kaga da alaman wata tambaya akan abin, wadda shi mai girma yana kiran, mai girma shugaban ƙasa na kiran Rarara aboki, abokina. To kaga bai sa abokin shi. To kaga bai
An kwarfe shi.
Eh mana, bai sa abokin shi ba, shi ne ai. Ko an ɗauko Ali Nuhu an sa.
Da ƙalubale sosai, musamman a nan arewacin Najeriya, musamman ma inda za ga malamai sun cusa kai Kuma talakawa na zargin ana dan in ba zan manta ba, ko jiya ne ko shekaran jiya, Sheikh Sani Hajiri yana lacca a wani guri, ina jin kaman jihar Jigawa ne, yadda wannan Masarin ya zo ya alƙawarin zai ba da miliyan 300, sannan kuma ya ƙara da cewa gwamnan Yobe ma zai ba da, gwamnatin jihar Yobe za ta ba da miliyan 300, za a tura miliyan 600.
a guje.
Kaga duk irin abubuwan da ke ɗaga ma talakawa hankali kenan. To ni gaskiya kaga kamfen da addinin nan za a yi, to malaman daɗa kashe shi za su yi, ba raya shi za su yi ba. Gara kawai ni wannan maganar kamfen na Muslim Muslim ko Christian Christian ne, whatever kuma menene, a ajiye shi kawai, a su tallata shi a matsayin su na 'yan ƙasa, suna da 'yanci su zaɓi wanda suke so, su tallata shi, mu su tallata ma 'yan arewa ko 'yan ƙasa, ga abin da yi, ga abin da yi, ga abin da yi, amma a daina danganta mana Muslim Muslim ticket. Abin da ke baƙanta ma 'yan arewacin Najeriya kenan, musamman ma musulmi, akan wannan gwamnati a yi maganar Muslim Muslim ticket. Gaskiya mafi akasarin 'yan arewacin Najeriya sun dawo daga wannan rakiyar Muslim Muslim ticket ɗin, musamman musulmi. Ko pagan ne za a kawo, in dai zai mana adalci.
Shi ne kawai.
Zai mana arewacin Najeriya adalci, zai komai. Yanzu kaga kukan da ake yi, 'yan arewa ke kuka, duk manya-manyan mukamai ya ɗauka ya ba Yarbawa ne. Sannan kuma yanzu a cikin kamfen nashi sai ya ƙara ba 'yan arewa. Wato mu wajen tallata shi ne aka san da mutanenmu. Wajen kuma mukami mai gwaɓi ya ba mutanen shi. Kaga mutane da kallo Abdulaziz Yari dariya ma suke mishi. Suna ce to yadda aka ma duk abin da zai yi bai kai abin da El-Rufa'i ya mishi ba. Yau ga halin da El-Rufa'i ke ciki. To shi ma ba zai tsira ba. Abin da ake danganta duk ya gama yin wannan abin nan, in har Allah ya tabbatar da Bola Ahmed Tinubu ya wuce, to shi ma za a mishi fiye ma abin da aka ma El-Rufa'i. So wannan suna da ƙalubale, gaskiya suna da ƙalubale wajen tallata mai girma Bola Ahmed Tinubu. Suna da ƙalubale musamman a arewacin Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Kuma malamai su taka tsantsan. Ba ni a nawa shawaran ban hana kowane malami ya ra'ayi ba, kamar da ni ma na da nawa ra'ayi. To amma ya tsaya a ra'ayin shi, amma kada ya fake da riga addini. Ya shiga masallaci ko wani wurin taro na addini yana tallata shi. Yawwa, ya tallata shi ga mutane, ya ce ga abin da ya, ga abin da ya, ga dalilin shi, ga dalilin shi, amma a daina kawo magana addini a ciki. Mutane yanzu ransu na ɓaci akan magana addini nan. Da fatan Allah zai sa a yi zaɓuɓɓukan nan lafiya, a gama lafiya, kuma ita hukumar zaɓe ta yi adalci. Duk wanda ya ci a bashi, duk wanda ya faɗi kuma ya karɓa kayi, shi ne kawai magana. Amma duk inda ba a zato, mutane suna jiran zaɓen ne kuma za su kasa su tsare ƙuri'unsu, a shirye suke. Duk wani wanda yake tunanin zai maguɗi, to ina ganin yana neman yaudara kanshi yanzu a dai wannan zaɓen da tafi. Yawwa, da fatan za ku tashi lafiya. Abdullahi Aliyu Lere daga nan Kaduna. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Lere garin wanzamai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Wai mu ne masu kallon ku da sauraron ku. Kuma muna bibiyar shirye-shiryen ku kowane iri.
To alhamdulillah.
Lalle muna gida.
Alhamdulillah.
Ya ba da da gaida manya-manyan bakin ka duka, yana jinjina muku kuma yana muku su barka da tattaunawa.
To muna amsa.
Masu kallo da saurare su ma muna jinjina musu da suke ƙoƙari ko kuma muke ƙoƙari. Ina godiya.
To, mun gode mu.
Ni ne Dattijo nesa kan san kama gari tsari. Siyasa rigar 'yanci. Mu ɗan siyasa ne. Hakika ni ɗan siyasa ne, tataccen ɗan siyasa. Ba ta boko ba. Ka san siyasar ɗan boko daban, siyasar ɗan siyasa daban. To ni
Siyasan ɗan gargajiyan siyasa.
Su ne 'yan NEPU ne.
Yan nazi ko? Eh, NEPU, eh.
NEPU da PRP.
Na san mai waina, in ta waina an babu mai sai a sai waina da buri ba a saya ba. Mai yin ko burabusko a cikin gida in babu, in bata da ɗan talla a nan bakin ƙofar gida akan dakali ba ta sai ta ba. Ko yanzu zai zauna riƙa cewa ya damu da gaya kunun tsamiya, amma kunun yana cikin gida. Burabusko da taushe kuma burabusko yana cikin gida. A sai waina da buri ta zama mutum za ta goma ba ta za ka na to abin ne da abin da zo fili. Ƙasashe biyu ne suke da Hausawa da yawa, 100 bisan 100, Nijar da Najeriya. Dukkan mai neman shugabanci a siyasa, dukkan mai neman shugabanci a siyasa a wannan yankin namu gabaki ɗaya, bakin ƙoƙarin shi ya rarraba kawunan Hausawa, ya ɗauki na ɗauka, ko ba ku da mutanen da ba Hausawa ba a yankin su, a yanzu tsaye da ɗan takara ɗaya. Mu a nan gurin da za a tsaye da ɗan takara ɗaya ya tsaye da 10, a cikin ƙuri'un a watsas. Kuma can kuɗin mai ɗan takarar da yana iya cinye ku. Gaskiya na yi zaman Lagos a zamanin siyasar NPN, wanda aka yi zaɓe da Awolowo da Shagari. Na san siyasar Yarbawa tun da a lokacin mai gidanmu yaron Awolowo ne, Felicity. A yanzu ba fara ba siyasa balle mu zo mu ni za ku na ba fara ma siyasa tukun. Bai kai ma mu sa baki ko TikTok ko YouTube a yanzu bai kai mu sa baki, amma insha Allah muna cikin rayu dan siyasa ta kan kama za mu samu zuwa baki. Amma zan wa mutanen arewacin Najeriya matashiya, ko su dunkule, ko su cure, ko su game. A yanzu ban ga hanyar da za su fuskanta Tinubu.
Da wuya kam.
Tinubu yana da magoya baya a waje, yana da Macron, yana da Amerika, duk a ƙasashen Turai gabaki ɗaya kaf a ƙasashen Turawa babu ƙasar da ta san siyasa ta tsara ma siyasa kamar Faransa. Mun zamana da ita a nan, mun ga tsarin da ta mana. Ƙarshe ma dai Allah bai mu da mun goyi bayan siyasar da Faransa ta ɗan yagin ji ko mun ga yadda ake tafiya. Ai tun daga tsaye da 'yan takara za ku gane da aka ce ba zaɓe ba ke consensus aiki. Wannan aikin Faransa ne. Wai za ta nuna muku in kuka yi zaɓe za ku lalata junanku. Sai a ce ai consensus cancanta. Don haka an fara siyasa masu bakin, amma tunda Macron ya rungumi Tinubu, Tinubu ya rungumi Macron ko, to masu zaɓen Najeriya su je su yi zaɓe. Shi talakan Bahaushe dama abin da zai samu yau yake tunani, bai tunanin abin da zai rasa gobe ko zai rasa jibi. Shi yau ɗin in ya samu yau, gobe, gobe ta Allah ce. Muna kallon ku, muna sauraron ku. Abin da za mu ce wannan siyasa, Ubangiji Allah sa yadda aka girka ta, Ubangiji Allah sa a yi ta lahiya, a ƙare lahiya. Zaɓe ko an kan kun ƙare, tun ƙare tun da su da Tinubu. In ma ya dangana, in ya dangana ma da mandai, in ya dangana ma da mandai, wallahi kun yi sa'a. Ni dai ina ga Tinubu, mandai ba ta kuma ko ya dangana da biyu, to gaba da ba babu sunan wanda zai tsaya ba shi ba, saboda akwai maganar da ni ba zan iya faɗa a tele ba da na san ta. Muna Lagos aka rantsar da Shagari a Race Course. Muna Lagos aka kashe Murtala, muna Abalande, muna bakin masallaci na Abalande. Ni dan Nijar ne, amma wallahi kuɗin Najeriya na fi sanin Najeriya, sai dai tataccen ɗan boko, shi nake jin tsoro. To Allah ya kyauta.
To amin.
Madalla Alhaji Sani Isa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi. Na ji ana tattaunawa akan yaƙin neman zaɓen Bola Tinubu da kuma sauran 'yan takara, su Atiku Abubakar da sauran da 'yan takara. So abin da zan ce a nan shi ne, shi Peter Obi da shi da su Kwankwaso, kamar yadda muka sani, wancan zaɓe kwangila suka ɗauko, to yanzu ma haka suka ɗauka. Don haka 'yan Najeriya
'Yan ɓata ruwa ne kenan.
Ba don su sha ba.
Gane gaskiya, mu gane cewa waɗannan mutane ba wanda suke son Najeriya ta ci gaba ba ne, gaskiyar magana. Na biyu, shi Tinubu ya yi alfahari, ya buga ƙirji a ran da aka rantsar da shi, ya ce ya cire tallafin man fetur ba tare da la'akari da wani hali 'yan Najeriya za su shiga ba, kuma a matsayin shi ne shugaba, yana kiran kanshi shugaba, wanda shugaba kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka matsa ma duk shugaban da ya matsa ma mabiyan shi. So ba mu fatan haka nan ta faru gare shi, amma dai gaskiya ya yi abin da ya jefa 'yan Najeriya da yawa cikin wani hali na ƙaƙanikayi. Wannan shi ne. So don haka yanzu sai mun ba wanda zai zuwa a nan Zamfara ko ina ne zai ce ku zaɓi Tinubu, don bai ma yiwuwa. Insha Allah, ina muku fatan alheri, a tashi lafiya.
Madalla, mun gode. To, madalla, mun ma zo ƙarshen shirin din. Malam Isa Naira, hukumar FBI ta ba kotu shawara a ƙasan Amurka kada fallasa takardu da kuma zarge-zargen da aka yi ma Bola Ahmed Tinubu na wajen safaran kayan maye da sauransu da sauransu dai, irin zarge-zargen da aka daɗe ana yi a ƙasan Amurka. Hukumar FBI ta ce fallasa wannan takardun zai janyo barazanan zaman lafiya da kuma barazana ga wa'ansu, rayuwan wa'ansu a ƙasan Amerika. Atiku Abubakar ya fito ya yi kira gare su su janye bakinsu a ciki, kuma yana kira ga kotu ta fallasa ko kuma ta bayyana wa'annan takardun ɗin domin duniya ta san, ta sani. Me ra'ayinka kai?
Wannan ni a ra'ayina kaina, wannan magana tuntuna ke ta zancen banza ne. Dan inda tuntuna suna so su bayyana da sun bayyana. Yanzu misali in ka duba lokacin da suka yi zato akan Atiku yana da gida a Amurka. Kaga ai an yi zargi kuma an fito an je an hira da shi, kuma ya ce eh akwai gida amma ba nasa ba ne, na matarsa ne. Wani har ya ce ya kake dariya. To wannan shi ne gaskiyar magana. Ai shi practically abu baya ɓoyuwa sai ya fito. Wannan ya ce sai ya je Amurka zai ci zaɓe, ko bai je Amurka ba, in ya ci zaɓe a Najeriya shikenan. Ba lalle ne sai ya je Amurka ba. Kaga wannan jawabin duk Kuma kowa ya gani.
ya faɗa. Da aka hana shi tafiya Amerika ba.
To kaga irin wannan da haka yanzu duk wannan ihun da suke yi akan wannan ba tun yau suke ba. Ji nake cewa bayan wannan magana Duk su fitar mu gani.
yanzu ne FBI suka sa baki a ciki.
In suka fita a nan za mu tabbatar, amma ba su fitar ba ya zama zancen banza. Wannan duk muna gani kamar zancen iska ne da yaudara da abin da ba zai yiwu ba. Dan da zai yiwu buƙatar kawai a ce an tabbatar an faɗa. Tunda tun lokacin da ake kishin kishin matsalar ƙwayan nasa, ina ga ya je Amurka ba sau ɗaya ba ko?
Bayyana takardu nan ba ka gani zai kawo mashi matsala wajen cin zaɓe?
Ne, an riga wuce wajen. An riga an wuce. Bari in gaya maka, kaga a layin da suka ɗauka yanzu nan,
ya riga ya gama ci.
An gama, in ka ga bai hau mulkin nan ba.
Kenan 'yan Najeriya su yi haƙuri.
Su yi haƙuri kawai.
Me ya kamata su yi?
Abin da za su yi, su koma ga Allah. Wallahi shine mafita kawai. A koma ga Allah, al'umma Talakawa su koma ga Allah, su yi ta addu'a, Allah ya kawo musu mafita. Duk wanda yake sa ake zaluntar su a ƙasar, Allah ya musu maganin sa. Dan ba su da wata, dan shi na farko talaka ba shi da wata dama da wani menene, Allah ne kawai damarsa, to kawai ya gaya Allah.
To, mun zo ƙarshen shiri.
Insha Allah. Mun zo ƙarshen shiri? To kaga yanzu zan yi gaisuwa na musamman.
Eh, shine ai ya sa na baka.
To na farko dai
Injiniya zai da wannan din mana wanda ba murya.
Na farko dai zan fara gaida mahaifiyata Hajiya Amina, Allah ya ƙara mata lafiya. Mahaifiyata Alhaji Amina.
Amin.
Allah ya ƙara mata lafiya. Akwai kuma ƙanwana a asibiti Adama, ita ma bata da lafiya, Allah ya bata lafiya.
Allah sarki.
Allah ya tashi kafaɗanta. To akwai abokaina da suke can babbar ƙasa, irin su Alhaji Sani, suna kallo nan zaka. Akwai Alhaji Sani, akwai Alhaji Murtala, akwai Mamuda, akwai Bello Saraki, akwai Muhammadu Ba Wasa.
Bello ko Ballo?
Eh, Bello Saraki.
Bello dai.
Eh, akwai Bello Saraki, akwai Muhammadu Ba Wasa. Kai dai suna da yawa ne. Wanda bai ji sunansa ba Eh, to kuma abokai irin nan su ma duk ina gaishe su.
Dukkan su kana gaishe su. Na'am.
Eh, na ƙasan Kamaru da na birnin Duwala, da kuma abokan arzika da kuma yayyunmu da ƙannunmu, dukkan muna musu fatan alheri. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Allah kuma ya ba mu lafiya.
Za a yi zaɓe da mu ko?
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kaga wancan lokacin zaɓen muna Kano, muna can lokacin Allah ya kaddara lokacin, a shekarar ne kai hatsari a Gombe ko?
Eh, a shekarar ne.
Sosai kuwa, a shekara nan kana, a lokacin kana Gombe ba?
Ina Gombe, a Gombe ne hatsari, gaskiya ne, a hanya ne hatsari a Gombe. Gaskiya.
Mun so a ce mun yawo da kai kuwa.
Eh, to,
Malam Abubakar.
To.
Wannan mai zuwa insha Allah.
Insha Allah.
Eh, mun zo ƙarshen shiri.
To alhamdulillah, Alhaji Haruna, kowa ya ji kuma kowa ya fahimta abin da ya fahimta. Maganan 'yan siyasar Najeriya, kamar yadda muka faɗa dai, kullum su ne jiya ne kuma su ne yau. Shi talaka dai kullum shi ne ake bari a baya. To ya dace a yi karatun ta natsu kuma a duba a gani wanda ya zo maka da dama dai mayaudaran ne. Wanda ya zo da
Duk shekara haka ne, duk shekara haka ne, abu ɗaya kullum.
Ko malamai za su ce a zaɓi wani, su ma ka hattara da su, saboda su ma 'yan neman kuɗi ne a bayyane kowa ya gani. Sai dai fatanmu Duk wanda zai zama ma Najeriya alkhairi, ko da ni a raina ba na san shi, Allah ka ba shi.
ka zaɓi wanda ya baka kenan.
Duk wanda zai zama ma Najeriya da al'ummar Najeriya fitina, ko ina son shi, ko da ɗan gidanmu ne, Allah ka hana shi. Shine gaskiya kawai. Allah kuma ya zauna da Najeriya lafiya, ya mana maganin azzalumai.
To, amin.
Miyagu. Duk wanda zai kawo ma Najeriya hanyar da al'umma za su samu sauƙin rayuwa, Ubangiji Allah ya kawo shi. Kuma wannan tallafin mai da aka cire, ai ko a baya mun yi maganan ba cirewa ba ne matsala, suwa za a ba amanan abin yadda zai kai hannun al'umma. To idan talakawa kun ji daɗin tallafin nan da aka cire, ku fito ku ba su ƙuri'a. In ba ku ji daɗi ba, to ranar zaɓe su gani a ƙwaryansu.
Atiku ya ce zai dawo da shi.
Eh to, shi ma ra'ayinsa ne. In kun ga shi ne alheri a dawo muku da tallafin, ku fito ku ba Baba Atiku ƙuri'a, shi ne kawai. Tunda wa'annan da dukansu kowa mun gwada shi mun ga kamun Har ba ma iya cewa ma gundawa ne.
Madalla.
Sai dai Allah ya kyauta.
Madalla. Masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshe wannan shiri. A madadin shi Isa Naira, Malam Abubakar Adamu da Injiniya Adamu Sado. Wannan shiri ya zo ƙarƙashin jagoranci shi babban mai gida Abdullahi Sado. Na gaishe da 'yan uwa da abokan arziki wanda kuka kalle mu a duk inda kuke a faɗin duniya, 'yan uwa da dangi duka, ba zan kira suna ba domin kar ku ce an yi zaɓe. Dukka na gaishe su da fatan alheri. Ni Barista Haruna ke ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.